Na kira musamman ga 'yan arewa a sakamakon halin da arewa take a kai na kullum tana ci gaba da koma baya. Idan ana maganan arewa, mutum na farko da ake tunawa shine Bahaushe. Bahaushe, idan an yi maganan Bahaushe, to kamar ana maganan kashi 80 cikin 100 na arewa ne. Kuma shi Bahaushen mutum shi ya fi kowa matsala. Wannan kama al'ada ce ta duniya, a ƙabilar da take da wato harasa da yawa, sai ka same ta kuma ta zama koma baya, ta zama kuma ba ta da haɗin kai, maimakon a ce kuma ta fi kowa haɗin kai. Wannan ya faru ga Larabawa. Larabawa suna da ƙabila guda 41, 41, amma sun shekara 40 da wani abu suna faɗa a tsakaninsu. Allah maɗaukaki yana ba mu labari, babu abin da ya haɗa kan Larabawa sai addini. Da Annabi sallallahu wasallama ya zo da addini, ya samu nasaran haɗa kan Larabawa. Shi ne Allah ke gaya mana a cikin Suratul Baƙara aya ta 103, ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an. Abin da zai taimake ku shine ku samu haɗin kai, to gaba ɗaya ku rungumi igiyar Allah, duk ku kama igiyar Allah, ku ajiye al'ada, ku ajiye gasa na harasa. Laraba suna fita dandali, wannan harshe ce harshe na fi naka, wannan ya juya harshe, wannan ya ce na fi naka. Allah ya ce duk wannan ba zai fitar da ku ba. Abin da zai fitar da ku shine ku kama igiyar Allah, ku ajiye duk wani bambanci, ku zama ɗaya, ku zama musulmai maɗaurin ku ɗaya. Yau idan mutane suna musulmai, inda musuluncin za a yi, ba za ka gane bambanci tsakanin ɗan wannan ƙabila da ɗan wannan ƙabila ba. Amma in dai za a kawo ƙabilanci, to sai ka ga akwai bambanci. Allah ya ce wala tafarraqu, kar ku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imomin da Allah ya muku. In kuntum a'da'an, wanda kun kasance da dadewa kuna cikin kiyayya, fa allafa baina qulubikum, Allah sai kawo zukatanku kuka komo kuna ƙaunan junanku. Fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, yau gashi kun zama ƴan uwan juna wanda suke faɗa shekara 40 da wani abu, yau gashi kabila kabila guda 40 da wani abu, yau sun haɗe kansu sun zama ɗaya. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, Allah ci kuna dab da fadawa cikin wuta, wato kuna dab da fadawa cikin baƙin yaƙi, ku yi ta kashe kanku. Fa anqadhakum minha, Allah sai tserar da ku ya kuɓutar da ku da aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau gashi nan kabilan Larabawa sun haɗe kansu sun zama guda ɗaya. A cikin Suratul Anfali aya ta 64, Allah na cewa wa allafa baina qulubihim, Allah sai haɗa tsakanin zukatansu suka komo suna ƙaunan junansu. Sai na gama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan aikin ba naka ba ne fa, ka daina ganin kayi wa'azi kayi wa'azi kansu ya haɗu. Allah ya ce a ba kai kai ba, shi yayi. Law anfaqta ma fil ardi, anda kai ne zaka haɗa kansu, in zaka kashe dukiyar da ke duniyar nan gaba ɗaya, wai da kuɗi zaka haɗa kan mutane, Allah ya ce ba za ka iya ba. Abin da za kan mutane kawai shine addini. Ya ce ma allafta baina qulubihim, ba za ka yi haɗa tsakaninsu ba. Yau da 'yan arewa za su ɗauki kuɗin arewa gaba ɗaya su yi ta kashewa domin a samu haɗin kai, ba za a same shi ba. Samun haɗin kai shine riko da addini. Allah Maɗaukaki yake cewa walakin Allah allafa bainahum, amma Allah ya haɗa tsakaninsu da addini. Inna Allah azizun hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Kun ga shi ya kawo hikima da zai haɗa kan ƙabila ƙabila masu harshe daban-daban sun haɗu sun zama ɗaya. Na biyu su ne Yahudawa. Yahudawa suna da ƙabila ƙabila guda 12. Ƙabilar su Guda 12. Annabi Musa ya sha fama da su akan ya haɗa kansu, abin ya gagara. Komai za a yi musu nasu daban. Allah na gaya mana a cikin Suratul Baqara aya ta 60, wa idistasqa Musa liqaumihi, lokacin da Yahudawa suka ce da Annabi Musa suna cikin daji a lokacin suna buƙatar ruwa, ya za a yi su samu ruwa? Wa qulna, sai muka ce masa, idrib bi asakal hajar, ɗauki wannan sanda taka ta mu'ujiza ka daki dutse. Fanfajarat, dutsen nan sai ya tsage, amma da ya tashi tsagewa ya fitar da ruwa, sai da ya fitar da kai 12, ithna ashara ainan, saboda wannan kabila ba za ta yi sha ruwa a inda wancan kabila take sha ba, su 12. Jama'a, kuna gani ikon Allah, sai da aka ruwan ya fito ya daki dutsen, amma sai fitar da kan famfo 12, saboda dukkansu kabila ɗaya ce, amma bambancin harshen da ke tsakaninsu 12 ne. Saboda haka wannan ba zai saurari wancan ba, wannan ba zai ƙaunaci wancan ba. Kada alima kulla unasin mashrabahum, kowane harshe sai suka san ga gurin shan ruwansu. Dukkan su fa kabila ɗaya ne, amma bambancin harshe ya haɗa kansu. To shine na uku, shine Bahaushe. Bahaushe, in an ce Bahaushe, kabila ɗaya ne, amma Bahaushe yana da harasa guda bakwai. Yau da an yi maganan Bahaushe, akwai Badauri, akwai Basokoci, akwai Bakane, akwai Bazamfare, akwai Bazazzagi, akwai Bakatsine, akwai Bahaɗeji. Waɗannan dukansu ƙabilu ne na Hausa, kuma kowane a cikinsu ya yi rassa. Saboda haka wannan jin cewa harshen wannan da harshen wannan daban, to ya sa ba za su iya haɗa kai ba. Yau idan Basokoce yana magana, za ka gane Basokoce ne. Idan Bazamfare buɗe bakinsa, za a gane Bazamfare ne, amma dukansu menene? Hausawa ne. To duk haka suke sauran. To sai zamanto mai wannan harshen ba ruwansa da mai wancan harshen, mai wannan harshen ba zai haɗa kai da mai wancan harshen ba. Yau a ɗan ƙaramin nazari da na yi, Bahaushen mutum yana da waɗansu matsaloli guda 11. Shi ne yake cewa ya za a samu mafita. Matsaloli 11 na 'yan arewa, wato Bahaushe, ina mafita? Rashin haɗin kai da shugabanci. Akwai matsala ta wato na aure, matsalan aure a wajen Bahaushe. Akwai matsaloli na karatu, akwai matsala ta koyar da addini, akwai matsala ta yadda ake zaman aure, akwai matsala ta mu'amala tsakanin Bahaushe da ɗan uwansa, akwai matsala ta zama da bare, a ce Bahaushe ya je cikin bare ya zauna, akwai matsala. Akwai matsala ta rashin tattalin arziki, akwai matsala ta rashin sirri, akwai matsala ta roƙo da bara da kwaɗayi. Akwai matsala ta 11, matsalar kashe wando. Waɗannan matsaloli, ta farko kamar da muka ji, matsalar rashin haɗin kai da shugabanci. Kowace ƙabila da ka sani da duniya tana iya haɗa kanta ta samu shugabanci, mutum ɗaya jagorance su kuma su yi biyayya a gare shi. Yau Bahaushe bayi da wannan, bayi da wani shugaba ƙwaya ɗaya a arewacin Najeriya gaba ɗaya wanda yake da ƙarfi Na faɗa aji wanda zai kira duk wani Bahaushe, 'yan siyasa ne, sarakuna ne, malamai ne, matasa, ya ce ga yadda za ku haɗa kanku, ga abin da za ku yi domin al'ummar Bahaushe ta ci gaba. Sai dai gani a makota waɗansu suna yi, amma shi ba zai iya ba. Sarakunan ba su da kima a wajensu, ba wanda ya fi ƙarfin a zage shi. Malamai ba wanda ya fi ƙarfin a zage shi. Dattijo bai fi ƙarfin a zage shi ba. Ɗan siyasa bai fi ƙarfin a zage shi ba. Kuma ba wanda ya sai ce ga yadda za a yi a haɗa kai a rungume abu guda ɗaya. Na biyu, matsalan auren Bahaushe. Da auren duniya ana yin sa ne domin a samu ƙaruwa. Mutane suna aure ne domin samu ƙaruwa. Ana auren dabbobi domin a samu ƙaruwa. A haɗa dabbobi jinsin maza da mata, a yi ta wahalan kiwata su domin a samu ƙaruwa. Ana noma a gona domin a samu ƙaruwa. Ana shuka itace domin a samu ƙaruwa. Ana kiwon kaji da kifaye domin a samu ƙaruwa. Musulmi yana aure ne domin ya samu zuri'ar da zai musu tarbiyya, ya sama wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuri'a da za su zama mabiya nagari. Amma shi malam Bahaushe, in ka dubi rayuwar.